Saboda haka karka damu, shugaban kasa ka gallaza mana, ba mu tsadar rayuwa. Eh, ka bayan zancen ko? Duk yadda kake kai, gwamnoni ku gallaza, sanatoci ku gallaza, ku zalunci al'ummarku. Kafin ka zo nawa irinka suka zo, bayan kai kuma nawa za su zo. Shi sarauta ko harkar gwamnati kamar gidan haya ne. Wallahi da Allah, yadda ka shiga haka wata rana za a fidda kai. Ba dama ba gidanka bane ba, ko ba haka ba? To saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk halin da muka sinci kalmu, mu musulmai ne, mu muminai ne, mu yi wa shugabanni da'a, mu yi musu biyayya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nabiyu Rahamati yake magana yanzu, ya ce ku yi hakuri, ku nemi hakkokinku a wajen Allah. Duk mutumin da, in ji manzo Allah, muka shugabantar da shi ya gallaza wa al'umma na, sai Allah ya gallaza masa. Muna cikin masifa a kasan nan, Allah ya yi mana. Dala kwanan nan ta dawo kasa da 1,000, yanzu ta haura ta je kusan 1,500. Ga shinkafa, ga yanayin rayuwa, ga al'amura kullum suna tabarbarewa. Wani ba zai samu abin da zai ci ya sha ba sai ya fita kasuwa. A lokacin da ya fita ne a nan zai nema. Wani zai kwana biyu uku bai ci ba. Amma wannan dukka ba damuwan shugabanni ba ne. Balbari ma yaya za su yi su sake takura al'umma, wannan shi ne. Shi kuma dan adam in ka takura masa, shi kamar dabba yake dan adam. Dan adam yana juyawa ya zama dabba. Ko ba ku san da haka ba? Ba wani yaro kwanan nan a Kano ya zo ma dabba ba. Masallaci ana sallah ya je ya zuba musu fetur ya kunna musu wuta. Ko ba ku karanta wannan labarin ba? Bai zama dabba ba, amma ai wani ne ya sa shi ya zama dabba. Daga ƙarshe aka ce shugabanninsu da iyayensu gadonsa suka cinye. Haka ya fada. Amma a iya inda naji suka ce akwai abubuwan da suke gaya masa ba sa so. Amma a report din kuma ɗan sanda abin da naji akwai dukiyansa da suka ci. Sai ya dawo ya zama dabba. Ko baka zance ba? To saboda haka ita wannan duniya duk wanda ya zo ya zo ta a bako ne. Mutane ne suke mantawa. In kai mai kuɗi ne, a dawo shekara riwanin 5, 10, 20, kai ba mai kuɗi ba ne. In kai basarake ne, nan da in aka yi riwanin shekara 10, 20, kai ba komai ba ne a kasan kana gantalinka. In kai shugaban kasa ne, in aka yi riwanin shekara 10, 20, kai ba komai ba ne, wani ma zai bangaje ka ya wuce. In kai gwamna ne, aka yi riwanin shekara 5, 10, kai ba komai ba ne. In ka isa, in ka gama kuma kar ka zo ka zauna a cikin jama'a, tun da kai ba dan ana ba, ka koma cikin halittar ka daban ka gani. Saboda ka yan uwa musulmi, wannan halin da muke ciki ba abin da zai fitar da mu sai addu'a. Kuma mu koma ga Allah, mu gyara kanmu, mu bar wa Allah al'amarinsa. Amma halin da muke ciki ya sananta. Kwanan na 'yan kasuwan Yola wuta ya cinye kurmus dukiyarsu, ba su hakura ba, ko ba haka ba? Gurin ya zamanto fili tarwal. Kwanakin baya haka a Maiduguri ya fita Monday Market gaba ɗaya kusan a kashi 10, kashi 9.9 duk wuta ya cinye kurmus. Ba suna zaune ba. To duk masifa in ya same ka, kamar wa Allah, ba abin da za ta zo ba zai wuce ba.